Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugabannin ƙasashen Turai za su yi taro a birnin London yau domin nazarin yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce za ta yi aiki da ƙarin sojoji zuwa iyakarta da Mexico. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mutane fiye da 50,000 ne suka tsere daga yaƙin da ake a gabashin ƙasar inda suke balaguro zuwa ƙasar Burundi. A filinmu na amsoshin takardunku za mu ji ƙarin bayani akan shirin da ake kira Duniya Gidan Kashe Ahu, wanda a shekarun baya ake nunawa a Najeriya a gidan talabijin na ƙasa wato NTA.
Ba irin makaɗan da ba ma gayyatowa, ƙabilu kuma iri daban-daban. Muna gayyato Nufawa, muna gayyato Idoma, muna gayyato Ibara da sauran ƙabilu iri-iri.
Ta ma kafin mu kai ga waɗannan da ma sauran rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, sai na fara karanto labaran duniya. A yau shugabannin ƙasashen Turai za su yi taro a birnin London domin tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da kuma wasu sauran batutuwa da suka shafi tsaron nahiyar. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer, wanda zai karɓi bakoncin taron, ya ce ya yi magana sau biyu da Donald Trump tun bayan lokacin da ya yi musayar kalamai da shugaban na Ukraine a fadar White House. Tun da farko dai cikin jawabinsa shugaba Zelensky ya miƙa godiyarsa ga Prime Minister, ya kuma ce Birtaniya ta tsaya tare da Kiev tun farkon yakinta da Rasha.
I'm very happy that His Majesty
Ya ce na yi matuƙar farin ciki da mai martaba sarki ya amince da ganawar da za mu yi da shi, kuma ina godiya da kuka shirya wannan babban taron. An fara gudanar da zanga-zangar nuna ɓacin rai ga Donald Trump da kuma mataimakinsa JD Vance a duk faɗin Amurka bayan da suka yi cacar baki da shugaban ƙasar Ukraine a fadar White House. Ɗaruruwan mutane ne dai suka taru a biranen New York da Los Angeles da kuma Boston don nuna goyon bayansu ga Volodymyr Zelensky, suna masu cewa abin da ya faru abin kunya ne ga ƙasar Amurka. Masu zanga-zangar da riƙe da tutocin Ukraine sun yi jerin gwano a babban titin Waitsfield da ke Vermont, inda mataimakin shugaban Amurka ke hutunsa na ƙarshen mako a wani wurin shaƙatawa. Amurka ta gargaɗi Venezuela cewa za ta fuskanci mummunan sakamako kan abin da ta kira tsokanar fada da take yi bayan da wani jirgin ruwan sojin ƙasar ya tsallaka cikin yankin Guyana da ke maƙwabtaka da ita kusa da wasu wuraren haƙar mai mallakar Amurkawa.
The Venezuelan government issued a statement saying the area.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Venezuela ta fitar da wata sanarwa inda ta ce yankin da jirgin ruwan ya shiga ba na Guyana ba ne, inda ta yi iƙirarin cewa ba a fayyace iyakokin ƙasashen na cikin teku a hukumance ba. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sabon shugaban ƙasar Uruguay ya karɓi ragamar mulki tare da yin alƙawarin gudanar da mulki cikin adalci. Yamandu Orsi ya lashe zaɓen da aka yi a watan Nuwamba ne na bara, inda ya doke ɗan takarar jam'iyya mai mulki ta masu ra'ayin riƙau. An da rantsar da shi ne a wani biki da aka gudanar a waje a gaban ɗimbin jama'a a birnin Montevideo. Sabon shugaban ya alkawarin tabbatar da daidaiton tattalin arziki a Uruguay tare da magance matsalar rashin tsaro da kuma talauci. A baya dai ya yi alƙawarin cewa ba zai ƙara haraji ba. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce za ta aiki da ƙarin sojoji zuwa kan iyakar ƙasar da Mexico. A wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar ta ce manufar ita ce ƙarfafa ayyukan tsaro da ake gudanarwa a iyakar.
The troops that have so far been deployed have been sent to support law
Wakilin BBC ta ce sojojin da aka riga aka tura a halin yanzu an tura su ne don tallafawa jami'an tsaron kan iyakar inda suke kan gina shingaye. Sakamakon aikewa da wannan sojojin da za a yi, jimillar jami'an sojin da ke aiki a wato aikin gadin kan iyaka zai kai kusan 9,000. Rahotanni na cewa adadin bakin hauren da ke kwararowa cikin Amurka daga Mexico ya ragu cikin 'yan watannin nan. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Gwamnatin Haiti ta ce 'yan sanda sun kaddamar da wani gagarumin farmaki a wata unguwa da ke ƙarƙashin ikon wani ƙasur gumin ɗan daba mai suna Jimmy Cherizier, wanda aka fi sani da Barbecue. Hukumomi dai sun ce an kashe 'yan daba da dama yayin samamen. Ga fasar rahoton editan BBC na yankin Americas, Leonardo Rocha.
An dai kai farmakin ne a wata unguwa da ake kira Delma da ke Port-au-Prince, babban birnin ƙasar Haiti, wadda ita ce matattarar ɗan daban nan da ake kira Jimmy Cherizier. Shi ne dai jagoran ƙungiyar 'yan daba da ake kira Viv Ansanm, wadda ke iko da yankuna da dama na birnin. Rahotanni cikin gida sun ce an yi amfani da jiragen sama marasa matuƙa na sojojin ƙasar wajen kai hare-haren abubuwa masu fashewa, Prime Minister Haiti Alex Didier Fils-Aimé ya jinjina wa jami'an tsaro game da samaman da suka kai. Ya kuma ɗora alhakin samaman kan wata runduna ta musamman da aka kafa kwanaki 2 da suka gabata domin magance matsalar tsaro. Sai dai babu cikakken bayani akan ko jami'an 'yan sandan Kenya da aka tura ƙasar ta Haiti a bara domin taimakawa wajen daƙile ayyukan ƙungiyoyin 'yan daba na cikin waɗanda suka kai farmakin.
Ta gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Leonardo Rocha. Mutane fiye da 50,000 ne suka tsere daga yaƙin da ake a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zuwa Burundi. Suna kuma sa rayuwarsu a cikin hatsari ta hanyar tsallaka kogin Rusizi, inda suke amfani da kayayyakinsu a matsayin kwale-kwale. Fiye da mutum 20 sun mutu a cikin makonni 2 da suka gabata. Ga Aisha Aliyu Jafar da fasar rahoton wakiliyar BBC Nomsa Maseko daga iyakar Burundi da Congo.
Tafiya mai cike da haɗari a kogin Rusizi daga Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo zuwa Burundi. Ana amfani da abubuwa kamar jarkoki a matsayin kwale-kwale. Tafiyar mai ban tsoro ce ga manya da ma yara. A can nesa tsakiyar kogin, ina hango wani mutumi sanye da hula, igiyar ruwa tana kaɗa shi. Yana riƙe da wata babbar jaka baƙa wanda yake turawa gaban shi. Bayan ya fito daga kogin, ya share fuskar shi sai ya ja numfashi mai tsawo. Daga nan sai ya tafi kai tsaye wajen dakarun Burundi da ke kusa, waɗanda ke so su tabbatar baya ɗauke da wani makami. Sunan shi Jordan Bita.
Juu hata na mimi sikufika kwa barabara.
Na samu na tsere zuwa Burundi lafiya, saboda na bi ta daji ne maimakon bi ta kan titi. Na yi hakan ne kuma saboda mayaƙan M23 na ko'ina kuma suna tilasta mana shiga cikinsu domin yaƙar gwamnati.
Wani ikirari da zuwa yanzu BBC bata tabbatar ba. Bayan an duba kayayyakinsa, Bita ya ɗauki wasu daga cikin kayayyakin nasa a ka ya haura wani tudu zuwa sansanin 'yan gudun hijira mafi kusa mai nisan kilomita 12. A cikin makonni 2 da suka gabata, ruwa ya tafi da akalla mutane 20, ciki har da yara, a lokacin da suke ƙoƙarin tsallaka kogin. Ana tunanin adadin ma ya fi haka. Jordan na daga cikin waɗanda suka yi nasarar isowa lafiya. Sun ce zaɓin a bayyane yake, ko dai ka tsaya ka yi kasada a tilasta maka shiga M23, ko ka yi ninƙaya a ruwan Rusizi ka yi kasadar nutsewa ciki. Amani Sabakungu shi ma ya yarda da hakan.
Ndani ya mto basi ni kufunga tu roho tu.
A cikin kogi dole ka daure ka ce ko na rayu ko na mutu duk ɗaya ne. Idan Allah ya yarda zan tsallaka lafiya. Idan na shiga wata matsala ina kiran sauran su taimaka min. Haka muke taimakawa juna.
Turiye kuri Rusizi turoga Rusizi. Nta bwoba.
Dakarun Burundi sun zo sun tarwatsa mu, sun umarce mu mu fice a wurin. Sun hango 'yan tawayen M23 suna kusanto gaɓar ruwan. Samun mafaka da tsira a Burundi na nufin zama a cikin matsugunan wucin gadi kamar wannan da ke Rugombo. Mutane aƙalla 25 ke zama a tanti ɗaya, kuma abinci ma kasawa ake yi zuwa abinci sau ɗaya a rana. 'Yar kimanin shekara 87 kuma makauniya, yamutsewar fuskar Magega Mwaruwi na ba da labarin wahalar da ta sha tun shekarun 1960 saboda rashin zaman lafiya a Congo. Ta ce, "Na gudo zuwa Burundi a lokuta da dama tun ina da ƙuruciyata kafin ma na makance. A lokuta da dama saura ƙiris in nutse a kogin." A yayin da mayaƙan M23 ke ƙara kusantowa, ba shakka Magega na tunanin ko za ta taɓa komawa ƙasarta kuwa, ko kuwa shin ta ma tsira a wannan ƙasar?
Ta gaida Aisha Aliyu Jafar da fassarar rahoton wakiliyar BBC Nomsa Maseko. Yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu hukumomi a jihar Katsina sun fara bin matakin yin sulhu da 'yan bindiga a ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya. Matakin na ɗaya daga cikin hanyoyin da masu ruwa da tsaki ke bi ne wajen kawo ƙarshen zubar da jini da garkuwa da mutane da 'yan bindiga ke yi a yankunan karkara.
Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar wa BBC cewa an yi tattaunawar sulhu da 'yan bindiga a ranar Juma'ar da ta gabata a garin Kwari na yankin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Kuma bayanan da muka tattaro sun nuna cewa shugaban ƙaramar hukumar yana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki da suka halarci taron sulhun, inda 'yan bindigan suka bayar da tabbacin daina kai hare-hare. Wasu manyan jami'an gwamnatin jihar ta Katsina da muka tuntuɓa dai sun tabbatar da cewa an yi wancan zama na sulhu, amma dai ba su yarda mun naɗi muryoyinsu ba. Sai dai wani ganau ba jiyau ba ya tabbatar mana da abin da idonsa ya gane masa tun daga waɗanda suka yi kwamba a wajen taron sulhun.
Akwai shi shugaban ƙaramar hukuma, akwai DPO, akwai abin da na sojoji, akwai irin civil defense ɗin nan, akwai shugabannin kwamiti na 'yan kasuwa da kwamitin tsaro na ƙaramar hukumar nan ta Jibiya, da ma babban limami, sarkin malamai, duka suna ciki.
To ɓangaren 'yan bindiga fa?
Akwai Abdullahi Ofisa wanda aka yi sani da Lankai, akwai Oro wanda ya gaji Ibrahim Ɗangawo, akwai Aloda, akwai Balawuta, duka da katalloli da yawa sun halarci wurin.
To me aka tattauna?
Daga ɓangaren 'yan bindiga sun yi bayani cewa abin da suke buƙata shine a bar matsa ma mutanensu haka cikin garuruwa in suka shigo, a bar mutanensu da matansu su zo su ci kasuwa, saɓanin yadda ake can da.
Su 'yan bindiga sun amince ba za su ƙara kai hare-hare ba kenan?
Eh, ƙwarai kawai haka suka faɗi gaskiya. Abin da suke so, idan ma har wani abu aka ji ya faru, ko da ba su ba ne ko wani ne ya shigo ya yi, to kada a tada hankali, a gaya mu za su ɗauki mataki. Suka ce abubuwan su ma sun isa haka nan. Su makiyaya ba shanu, manoma ba a bar su suka yi noma ba da sauransu, duka kowa ya talauce, abubuwa ya kamata duka ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ne.
To su waye suka yi waɗannan bayanai a madadin 'yan bindiga?
Akwai shi wannan Kacalla Abdullahi Ofisa, akwai Aburata, akwai shi Oro, akwai Aloda, wanda su ne suka jagoranci wannan sasantawa, kuma suka yi alkawalin wasu ma mutane wayanda aka kama ga sunan za a kawo, kuma bayan ma mun taho an ce mana an kawo mata wajen guda 10 ko 11 ma suna nan sun bado an taho.
To ɗaya ɓangaren na jama'ar gari da jami'an tsaro fa?
Gaskiya ba wanda aka yi magana da shi, sai dai shugaban karamar hukuma ya yi magana. Abinda da yake buƙata gare su shine kamar yadda suka yi alkawali, kada a yi yadda aka yi irin wannan sasanci na can baya, aka yi amana aka zo aka saba. Suka ce insha Allah ba za a yi wannan.
To a irin wannan sasantawa 'yan bindiga kan miƙa makamansu, an yi haka a wannan karan?
Sun ba da makamai ƙira AK-47.
To kuma ya jama'ar gari ke ganin wannan mataki?
Ka san wahalhalu sun ishi mutane. Suna ganin mataki ne wanda za a ci nasara gare shi, ko kuma shi ne ma gaba ɗaya zai kawo zaman lahiya.
To kuma bayanai na cewa wannan ba shi ba ne karan farko da aka yi irin wannan sasantawa.
Muna da labarin cewa an yi wani sasancin irin wannan can yankin karamar hukumar Batsari a garin Kofa. Kuma saboda Allah ya yi tasiri, tunda muna jin mutanen wajen sukan zo suna cewa dai yanzu lahiya lau.
Wannan sabon matakin sulhu da aka fara bi a yankunan ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya na jihar Katsina dai a iya cewa wani zakaran gwajin dafi ne wanda ake ganin idan ya ɗore zai iya zama wata hanyar magance matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu sassan jihar da ma wasu jihohi, musamman ma na arewa maso yammacin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ta muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Aisha Sharif Baffa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a cikin filin amsoshin takardunku na wannan makon. Sunana Aisha Sharibaffa wadda zan jara gamar wannan shiri. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Isa Ramun Hudu Hadeja, wanda ya ce don Allah BBC ku tambaya mana likita, shin me ke kawo ciwon ɓarin kai guda, wato migraine a turance? To da mu amsa maka wannan tambaya taka, abokiyar aikina Nabeela Mukhtar Uba ta tambayi Farfesa Aliyu Ibrahim, ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa da jijiyoyi a asibitin Malam Aminu Kano kuma malami a Jami'ar Bayero ta Kanan.
Shi ciwon kai na ɓari ɗaya wanda mutane suka fi saninsa da migraine, ciwo ne wanda yake shafan ko ɓangaren kai goshi zuwa ƙeya na ɓangaren dama ko na ɓangaren hagu, kuma sannan sarawa yake yi. Sannan kuma wani lokacin ana samun wanda suke da irin wannan ciwon suna cewa suna jin kamar tashin zuciya Ko kuma suna ganin wani irin haske-haske haka a idandunansu. An wani lokacin kuma ma har yana kaiwa har su amai. Sannan kuma mafi yawanci idan suka samu ɗan wuri suka ɗan huta ko kuma aka ba su maganin shi ciwon kan, suna ɗan samun kamar sauƙin sa.
To idan mutum yana fama da irin wannan ciwo, me mutum ya kamata ya yi don ya samu sauƙi?
Kin san dai duk da dai shi ciwon kai ya karkasu kashi-kashi, akwai kashin da muke ce ma primary headaches. To shi migraine ya yi falling wajen wannan ciwon kan na primary headaches, wato ciwukan kai ne wanda suke babu wani abu wanda za tartibin dalilinsu sai dai tashin su kawai. Sannan kuma akwai secondary headaches wanda saboda wani dalili, misali kin ga idan mutum yana mura mai ƙarfi zai ji ciwon kai, to wani lokacin kuma ɓari ɗaya ne. To saboda haka ya danganci me shi mara lafiyan ya zo da shi. Sannan kuma idan ya zamana cewa migraine ɗin ne, to akwai abubuwa da ake ɗan avoiding sosai saboda kada ciwon kan ya ƙara tsananta. A wani lokacin abin da muke ci yana iya tada shi, wani lokacin mu'amalar rayuwa, stress kenan za a ce ko, to shi ma yana iya tada shi sosai. Sannan wani lokacin kuma ko magunguna ma da ake sha, especially na haihuwa ɗin nan na zamani wanda ake ɗan tsarin haihuwa, to su ma za su iya tada shi. Sannan abinci, especially sinadarin ɗanɗano da ake using ɗin nan, so su ma za su iya tada shi. Monosodium glutamate yana daga cikinsu, sannan kuma da Indian and Chinese irin spices ɗin nan da muke yanzu ake amfani da shi sosai a cikin lemuka da kuma abinci, to duk wannan zai iya tada su. Sannan wani lokacin kuma zirga-zirga da kuma rashin bacci isasshe. Sannan wani lokacin idan ya zamana cewa akwai ɗan kamar emotional instability ko disharmony, shi ma wannan zai iya ɗan tada wannan. Akwai abubuwa da yawa da suke tada shi, kowa dai da abin da yake ganewa yake tada nashi. So wani lokaci idan sun zo asibiti, a cikin tambayoyin da ake musu a nan ne ake gane wanne menene yake tada wannan ciwon kai.
To ana warkewa daga wannan ciwo?
Shi ma migraine din ana samun warkewa. Ballantana yanzu ma da yake ana ta kamar bincike-bincike, akwai magunguna iri-iri da ake amfani da su, waɗansu ma kamar devices ne, special devices ne, waɗansu abubuwa ne kamar hula da ake sawa. Duk an gano cewa idan aka ɗan hahaɗa, ya danganci tsananin ciwon kan da irin ciwon kan, wane iri ne, wanda yake hana aiki ne ko wanda ba iya hana aiki, wanne ne yake sa ake determining ko kuma ake sanin wane irin mataki za a ɗauka wajen treating ɗin shi wannan ciwon kan na ɓari ɗaya.
To madalla, sai kuma tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga wajen Mai Nasara Nasarawa Funtuwa da ya ce BBC ku tambaya mana malaman addinin Musulunci, shin menene umara, kuma me yasa mutane suka fi zuwa umara a lokacin azumin watan Ramadan? Ko akwai wata falala ne a aikin umara a Ramadan? To Malam Mai Nasara, na mika wannan tambayar taka wajen Sheikh Dr. Hussein Zakariya, malamin addinin Musulunci a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, domin amsa maka.
To umra wata ibada ce wadda Allah ya ɗora ma musulmi, ita ma ga wanda yake da iko. Bambancin da haji kawai shine ita umra ba dole ba ce, kuma ba rukuni ba ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Amma ka haji dole ne kuma rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Don haka wanda Allah ya bashi ikon aikin haji bai aikata ba ya mutu haka, to ba tsammanin zai samu rahamar Allah subhanahu wataala. Amma ita umra nafila ce kuma tana da bambanci da aikin haji. Aikin haji yana da rukunai guda huɗu, amma umra tana da guda uku. Bambanci shine tsayuwar Arfa. Na farko niyya wanda ake ce masa ihrami. Na biyu wato ɗawafi. Na uku sa'ayi. A aikin hajji ana ƙarawa da tsayuwa a ran Arfa. Saboda haka umra sunna ce ko kuma mustahabi. Idan mutum zai umra ta farko, to wannan umran sunna ce. Amma umra ta biyu da ta ko nawa, to kuma wannan mustahabi ce. Saboda haka wanda Allah ya bashi dama zai yana son ya iya yin ta. Ko da su ne a shekara zai iya yin ta. Tana da falala ƙwarai da gaske, wato mutum ya je ya umra, don tana ƙara wa mutum imani, tana kuma wanke masa zunubansa wato da ya aikata wanda yake tsakanin shi da Allah subhanahu wataala, su ma zunuban ƙananan zunubai waɗanda yake wato ba su kai manyan zunubai ba, kamar a ce mutum barawo ne, yana shan giya, yana zina, yana.
Yana fashi, yana wannan duka, sai mutum ya daddage, yana sata, dole sai mutum ya zauna tukunna ya roki Allah ya gafarta masa.
Sata.
Amma laifuka, ƙananan laifuka kamar ɗan kalle-kalle haka, kamar ɗan jin ƴan waƙa haka, kamar ɗan taɓa taɓa wani abu wanda yake Allah ya haramta mutum da hannu, zai gafarta mutum matuƙar aikin Allah ne subhanahu wataala. Don haka umra tana kankare zunubai, a ƙananan zunubai. Don haka ana son mutum ya yi ta. Yin ta kuma a cikin watan Ramadan wato yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin akwai hadisin da yake cewa wanda ya yi umra a cikin watan Ramadan, Allah zai ba shi lada kamar ya aikin haji. Ba ta hana mutum kuma ko wato ya aikin haji, don ba ta ɗauke masa aikin haji ba, ladar ce kawai. To ladar aikin haji kuma ita mutum Allah ya gafarta masa dukkan zunubansa da ya yi tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Domin guri ne wanda ake neman gafara, ake neman, ake tuba, ake kuma ainihin wato jaddada imani tare da ainihin kankan da kai a gaban Allah subhanahu wataala a waɗansu bigire waɗanda yake suna da muhimmanci da kuma tarihi da matsayi a addinin musulunci. Amma akwai wani hadisi ma wanda yake cewa wanda ya yi umra cikin watan Ramadan, to Allah zai bashi lada, wato ko kuma yana da wani matsayi kamar yayi aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai sun magana kan wannan hadisi cewar wannan hususiya ce ta wata matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda yake cewa dai shine wato aikin umra, aikin haji lokaci ne na samun garaɓasa mai yawa. Saboda mene? Saboda akwai ayyuka na alkhairi masu yawa. In akwai tarawihi, bayan tarawihi sannan kuma akwai mutum zai samu dama ya yi tahajjud a cikin dare, kuma zai samu jam'i na sallar asubahi a cikin harami, ya samu kuma azahar, la'asar, magariba, isha'i. Don kowace sallah mutum ya yi ta farilla a cikin Ka'aba, Allah zai ba shi ladar kamar wato ya yi sallah 100,000, 100,000 Allah zai linka ma kowace sallah. To idan mutum ya yi sallah 500,000 zai samu a yini. Kafin mutum ya sallah 500,000 a rayuwarsa, wato inda za a bar shi ya zauna a Abuja ko a Kaduna ko a wani gari, sai ya shekaru masu yawan gaske, da wuya ma mutum ya yi irin wannan sallah ɗin.
To sai tambayar mu ta gaba da ta fito daga Bello Muhammad Katsina, wanda yake so a masa ƙarin bayani akan filin wasan kwaikwayon nan na duniya Gidan Kashe Ahu, wanda a shekarun baya aka riƙa gabatarwa a gidan talabijin na ƙasa wato NTA da ke Kaduna. Mai tambayar kuma yana so ya san ko wanda yakan fito a matsayin sankira a filin dama can sankira ne na ɗan nagada ko kuma haye yayi. Ta abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya mika wannan tambaya ga Sani Gwarzo wato Tumbuleke, ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙa fitowa a cikin filin na duniya Gidan Kashe Ahu.
To wannan wasan kwaikwayo akwai wani fardusa da ake kira Garba Suleja. Shi ne muka zauna da shi da ni da shi da Musa Aliyu Kafi da Hajara Ibrahim da Umar Kwantagora, kowa aka faɗa mashi sunan da zai yi. Ni aka raɗa mun suna Sani Tumbuleke. Shi Musa aka sa mashi mijin Hajiya. Ita kuma Hajiya aka sa mata mata Alhaji. Shi kuma Umar Kwantagora aka ce zai yi san kira. Farkon gidan kashe ahu kenan. Lokacin da aka koma kala a Najeriya da farin gari.
Kala ta talabijin kenan?
Eh, kala ta talabijin.
To mecece manufar bullo da wannan wasan kwaikwayo?
Nishaɗantarwa dai al'adunmu na Arewa. Rikodin ake yi in dare ya yi a sa har da mu ma mu kalla.
To yaushe ne aka fara shiryawa da gabatar da wannan shiri na duniya Gidan Kashe Ahu?
Lokacin da aka bullo da wannan gidan kashe ahu 1976, wannan shi mutumin Suleja shi ne ya ƙirƙiro shi. Mu kuma muke taimaka mashi. Lokacin shi Musa shi a rediyo yake aiki, aka mai da shi jas, sai aka kawo Yakubu Gombe da Harira Kaciya, muka dinga mutsukawa da su. Alhajin Shagalinku shi ma ya riƙe gidan kashe ahu, shi da Rashida Bello ɗan Dune.
To a wannan shiri akwai sankira, shin wane ne wannan sankiran?
Umar Kwantagora shi ne Sankira.
Dama shi sankira ne a zahiri ko kuwa dai a wannan shirin ne yake sankira?
Ba abin da ya haɗa shi da roƙo, sai dai in kana sauraron gidan rediyon tarayya na Kaduna, akwai wani shirin rediyo da aka riƙa yi wannan basabce.
Dan Malam Dogara mai karan kamun kura.
Ya wato shi ne yake san kira a ciki. Amma ba abin da ya haɗa shi da roƙo, shi ba maroƙi ba, shi gidansu ma ba su gaji roƙo ba.
To ya ake yin sankirar kamar dama gado yayi?
Eh to yau da gobe ka san ya ƙi kwanan wasa ko shi yasa abin ya zame masa jiki.
Wasu na tambayar yana nan kuwa?
Allah mai wafati da shi da Musa Aliyu Kyau ba sa nan, sun rasu.
Da kuma Hajara Ibrahim.
To mukan ga ana yin kari da kuma kyaututtuka iri-iri na ƙasaita a cikin wannan shiri, gaske ne kuwa?
A'a, ba gaske ba ne, wanda dai kaga an yi kari to wannan an ba da kyauta ne, amma wanda Alhaji zai ce ya ba da mota, ya ba da mashin, ya ba da dubu kaza, wannan gangan ne, ba gaskiya ba ne.
To ya ake shirya shi wannan shiri na wasan kwaikwayo na Duniya Gidan Kashe Ahu?
Da a filin NTA muke yi, to daga baya muka riƙa zuwa garuruwa, daga nan muka bari muka dawo Mararraban Jos ake yin abun yadda da manahara.
Wato da kukan yi a haraba gidan talabijin na ƙasa wato NTA a Kaduna kenan?
Eh.
To wa ke ɗaukar nauyin shirya shirin, tunda kaga zai buƙaci kuɗi na tafiye-tafiye da shirye-shirye da abinci da masauki da sauransu?
To marigayi mai gidanmu Alhaji Sani Marshal mai Kaura Biskit na Kano shi ke ɗauka.
To yaushe ne aka dakatar da gabatar da shirin?
Kai, ba zan iya ba, amma an yi dogon miko fa.
Shekara nawa aka ana yin sa?
Zai kai shekara 25.
Ana yin shi?
Kwarai kuwa.
Duk sati ne ko kuwa duk wata?
Duk sati ne.
To me za ka iya tunawa game da wannan shiri na Duniya Gidan Kashe Ahu? Abin da ya baka sha'awa da shi?
Sha'awa aini nike ba mutane sha'awa.
A'a, wai kai a matsayinka na wanda ke ciki, akwai wani abu da ke burge ka da kake yawan tunawa da shi?
Kwarai kuwa, waɗannan mutanen da muke yi da su ba su sai ni ya rage, ina tunawa da wannan.
Ba sauransu, amma akwai ita Rashida Bello ko tana nan?
Ita ce kaɗai ta rage a duniya da ni.
To me yasa aka dakatar da shiryawa da gabatar da shirin Duniya Gidan Kashe Ahu?
To, ka san sha'anin al'amarin duniya da kuma al'amarin gwamnati, komai nata yana da ƙa'ida. Da akan yi wata 3 in aka nemi ra'ayin jama'a sai a ta aiko takardu ana so a ci gaba, sai kuma a ci gaba da shi.
To shi wannan shiri a talabijin kaɗai ake nuna shi koko har da rediyo ana sawa a saurara?
A talabijin ne kurum.
To kuma mukan ga ana gayyato makaɗa da mawaƙa suna cashewa a wannan shiri na Duniya Gidan Kashe Ahu. Suwaye da suwaye waɗannan mawaƙa?
Gaskiya kuɗi ake biyan su mai yawa kuma. Ka san dai duk makaɗanmu na arewa nan shata ne babba. To ba irin makaɗan da ba ma gayyatowa, ƙabilu kuma iri daban-daban. Muna gayyato Nufawa, muna gayyato Idoma, muna gayyato Ibara da sauran ƙabilu iri-iri.
To kuma kana maganan mawaƙa ana biyan su, ku kuma da ke 'yan wasan fa?
Mu kuma an sha kundin ne, ka san artist ana biyan shi kuɗi mai yawa.
To kayan da kuke amfani da su fa, kamar manyan riguna da wasu abin shimfiɗu da kujeru na gargajiya fa, ya ake samun su?
Marigayi ya saye su.
Wanne ke?
Yana da rai, Sardauna, Firaminista ba, Sir Ahmadu Bello.
Ya saya aka aje a cikin gidan talabijin.
Eh, ƙwarai, a sto ba, duk in za a yi shirin ko na sarauta ne, an sai rigunan sarauta da abaya da komai za a ɗauko a sa da jabba.
To akwai kuma 'yan kallo da muke ganin suna shiga wannan shiri.
Eh, gayyato su ake, kulab ne ai, su ma ana biyan su kuɗi.
Wane irin kulab?
Kulab na mutane wanda suke kafawa na aikace-aikace.
Wato ƙungiyoyin sa kai haka da taimakon juna?
Eh, sannu.
Ko na Zaɓi Sonka da taimakon juna?
Kowane ma, kowane cikinsu.
A gaida Tumbuleke, kuma da wannan tambaya muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkan abokanan aikin da suka taimaka wajen haɗa wannan shiri da ma waɗanda kuka ji muryoyinsu. Ni da na shirya na kuma gabatar, Aisha Sharibaffa, da ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, kamar yadda aka saba dai a koda yaushe za a iya wato sake sauraron wannan shirin da duk sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka je hakan nan za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da waiwaye wanda yake cewa zargin yan Rufa'i kan Ribadu da Uba Sani da tsawaita wa'adin Ganduje. Akwai labarin da ke cewa Akpabio da Natasha, ku yi hankali kada kimar majalisa ta zube, wato in ji Saraki kenan. To kuma da haka da muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Raliya Zubairu ta shirya, sai kuma Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.